Muna tare, muna jam'iyya ɗaya, don haka za mu rinka shawara ɗaya, za mu rinka abu ɗaya, kuma muna gwamnati ɗaya.
An yi siyasa mai zafi, an yi zarge-zarge tsakaninku, ya zarge ka, ka zarge sa, an ta zarge-zarge haka. To kun yafe wa juna abubuwan da kuka yi masa, kuka yi wa juna, musamman zarge-zargen da ya yi maka a wurare daban-daban haka, ya waɗannan abubuwa za su kasance a zuciyarka yanzu?
To ka san ita siyasa abin da ta gada kenan, sannan kuma mu kanmu a matsayinmu na 'yan adam, ai muna wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce mu laihi, kuma mu roƙe shi kuma ya yafe muna. Saboda haka ni duk wannan abu da aka yi, ni ganawa ya wuce, kuma in ma har wani laifi ne da ya yi, to ni na yafe mashi daga yau. Wannan mataki da Gwamna Dauda ya ɗauka mataki ne wanda tuni muna jiran wannan matakin, domin kamar da ka sani, a yau idan ka diba duka arewa maso yamma, a jihar Zamfara ɗaya ce ba ta koma jam'iyyar APC ba. To kaga dawowar shi, alhamdulillah, duka yanzu jihohi na arewa maso yamma duka kaga gwamnoninmu ne na APC. Ba haka abu ne mai kyau, kuma ya yi tunani mai kyau, kuma wannan yana da nasaba da ganin nagarta na shi shugabanmu, shugaban ƙasa, da kuma nagartar gwamnatin APC ta sama, da kuma abubuwan da shi shugaban ƙasa ke wanda bai nuna bambanci ga ɗan adawa da kuma wanda a cikin fatin gwamnati. So shi Gwamna Dauda ya ga wannan nagartar da kuma kare mutuncin da dukkan su shugaban ƙasa ke yi, ya ga daidai ya shigo wannan jam'iyya. Saboda haka abu ne mai kyau da ya yi, kuma muna marhaba da wannan zuwan nashi, kuma muna mashi fata alheri.
Tun bayan da ka sauka daga gwamnan jihar Zamfara, har ma da ka samu muƙamin minista a gwamnatin Tinubu, shi kuma ya hau wannan kujera ta gwamna, an yi siyasa mai zafi, an yi zarge-zarge tsakaninku, ya zarge ka, ka zarge sa, an ta zarge-zarge haka. To kun yafe wa juna abubuwan da kuka yi masa, kuka yi wa juna, musamman zarge-zargen da ya yi maka a wurare daban-daban haka, ya waɗannan abubuwa za su kasance a zuciyarka yanzu?
To ka san ita siyasa abin da ta gada kenan, sannan kuma mu kanmu a matsayinmu na 'yan adam, ai muna wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce mu laihi, kuma mu roƙe shi kuma ya yafe muna. Saboda haka ni duk wannan abu da aka yi, ni ganawa ya wuce, kuma in ma har wani laifi ne da ya yi, to ni na yafe mashi daga yau, kuma ina kira gare shi da a zo a haɗa kai domin jam'iyyar APC ta samu nasara, kuma al'ummar jihar Zamfara su samu sauƙi, domin haɗin kanmu a tsakaninmu zai kawo sauƙi ƙwarai da gaske, domin za ga cewa duka ko mu muna lahiya lau, su magoya baya su ne ke abubuwa na hasa wuta, a zo a yi wannan, a kai can, a kai nan. Saboda haka ina kira gare shi, wannan dawar da ya yi, mu zo mu haɗu domin mu ceci al'ummar jihar Zamfara, mu ceci jihar Zamfara, da kuma mu taimaki shi shugabanmu, wato shugaban ƙasa. Ba abin da ya fi zama lafiya daɗi. Da haka ni wallahi tunda haka ta faru, to ina tabbatar maka ni ko menene na jaye kuma na yafe mashi.
To ka yi magana ka ce cewa wannan dawowa cikin APC da ya yi, dama ɗan uwanka ne kuma abokinka ne, zai taimaka wurin ci gaba da samar da tsaro a jihar Zamfara don magance bambance-bambancen da ke tsakaninku. Kamar ta wace hanya hakan za ta iya faruwa?
To kaga yanzu ai kamar da na faɗa ma, wanda ke shiga da fita ganin cewa an samu matsala tsakanin mu, to yanzu kaga muna tare, muna jam'iyya ɗaya, don haka za mu rinka shawara ɗaya, za mu rinka abu ɗaya, kuma muna gwamnati ɗaya. Saboda haka za a fahimci cewa yanzu abun ya canza, ana gida ɗaya. Saboda haka duk yadda wasu ke so su kawo shaidana wadda za ta kawo cikas, Allah da ni ta gefe na ba za a same shi ba, kuma za ni duk iya ƙoƙari na, duk wani abu da yake nema na gudunmuwar mu tabbatar da cewa mun taimaki al'ummar jihar Zamfara, mun taimaki bayan Allah da ke Zamfara da abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara. To ni a shirye nake, Allah da za mu haɗu mu haɗa kai domin mu tabbatar da cewa insha Allahu an samu sauƙi a wannan jiha ta mai albarka.
Da kuma ganin mun tabbatar da cewa shi shugabanmu, wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, duk wani abu da yake yi na taimakon al'umma, na taimakon ƙasa, na raya ƙasa da kuma ci gaban ƙasa, za mu haɗa ƙarfi mu tabbatar da mun taimake shi. So kaga abun zai fi kyau, domin ba za ka yi taɓi da hannu ɗaya ba. Ko menene za ka sa hannu biyu ka yi taɓi, hannu ɗaya baya taɓi. Saboda haka wannan tsari ne wanda Allah haka ya ƙaddara na cewa zai da wannan jam'iyya, kuma za mu haɗe kuma za a yi hulɗa tare insha Allah.
To magoya bayan ka a Zamfara da ƙungiyoyi daban-daban da suke ganin cewa sun wasa wuƙa a siyasance, duk inda ka dosa nan za a yi, yanzu kuma gashi Gwamna Dauda ya shigo APC. Menene saƙonka gare su, domin wasu dama suna cewa yana shigowa cikin APC nan za su bar ta don ba za ku zauna a birnin ba?
To sai dai in ba masoyanmu ba ne, amma bai yiwuwa yau mutum ya ce masoyina ne don Gwamna Dauda ya dawo APC ya batta. To dama dai ba masoyina ba ne. Saboda haka in masoyina ne, duk inda nake zai tsaya nan, kuma duk inda na kai shi zai je. Saboda haka abin da nake kira gare su, kowa ya mai da wuƙar shi kube, sannan kuma su sani a haka Allah ya kaddara. Don haka za mu yi tsaye mu ga cewa mun taimaki shi Gwamna Dauda tare mu gabaki ɗaya, domin mu tabbatar da cewa jihar Zamfara ta samu ci gaba kuma an samu zaman lafiya mai ɗorewa. Saboda haka duk wani masoyin mu to bai da wani abu da zai yi, in dai da gaske mu yake so, dole zai jira mu bashi umarnin abin da za shi. Don haka in Allah da na san da cewa da an dawo duka za a yi zama wanda wannan zaman shi zai sa duka kowa wanda ke da wani kaikai zai aje shi, ya ga cewa to abu ɗaya ne, kuma dole mu tsaya mu yi abu ɗaya mu taimaki gwamnatin jihar Zamfara domin ta cimma burin abun da take son ta yi na al'umma da kuma tsaron rayuka al'umma insha Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.